Jiya mun yi dariya, to jama'a, mu yi kuka kuma akan azabar wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imamu Malik ya ruwaito a cikin Muwaɗɗa, kuma Bukhari da Muslim suka ruwaito ta hanyar shi Imamu Malik ɗin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Abu Huraira, naru bani Adam allati yuqidunaha juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Yace wutar duniya da ɗan adam ke ƙonawa, ke makamashi da ita, yace kashi ɗaya ne cikin 70 na zafin wutar jahannama. Hadisin Abu Huraira kuma, wanda Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, kuma ingantaccen hadisi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna narakum hadhihi juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Yace wannan wutan duk da zafin da kuke ji, ya kake tsammani don Allah in mutum ya mutu a gobara? In ana gobara aka ce maka mutum ya mutu, ko kana gaba da mutumin sai ka tausaya masa. Ko a ce mutum yana cikin mota wuta ta kama, yana ihu har a ji yayi shiru, wuta tana cinsa, ya kake ganin mutum a asibiti in wuta ta ƙona jikinsa ta maile shi, ya yake ji? To Annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya ce wutar jahannama kashi ɗaya ne cikin kashi 70 na zafi. Wannan wutan da muke jinta a duniya 1 bisa 70 ne na wutar jahannama. Ya ce duribat fil bahri marratain, sai da aka sanya ta a cikin teku sau biyu, aka sanyaya ta, aka jiƙa ta kafin aka kawo muku ita. Walaula zalika ma ja'ala Allahu fiha manfa'atan li ahad. Inda ba don haka ba, da ba za ta taba iya amfani wa kowa ba a duniya. Allah kuma ya ce nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin. Har ka ji in kana jin sanyi, kana so ka zo kusa da wuta don ka dan ji dumi. Inda a ce irin yadda wutan jahannama take ne, wallahi ba za ka zo kusa da ita don ka ji dumi ba. Jama'a, Alhafiz Abu Ya'la al-Musili ya ruwaito hadisi daga Abu Huraira, wanda hadisin hadisi ne wanda Ibn al-Munzir ya kawo shi cikin abin nan at-Targhib wa Tarhib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana fi hadha al-masjid 100,000 aw yazidun. Yace inda a cikin nan masallacin, yana misali wa sahabbai, yace da a ce akwai mutum 100,000 a ciki ko sama da 100,000. Kamar yanzu mu nan da muke masallacin nan, ai tayi mun kai 100,000 ko sama da 100,000. Sai ya ce wa fihim rajulun min ahlin nar, sai aka sauko da wani daga cikin 'yan wuta. Wannan ɗan wutan zafinsa bai taɓa mutane ba, fatanaffasa, sai ya ja numfashi kaɗai, carbon dioxide ɗin da zai fitar ya busa waje na wutan jahannaman da ya ɗebo, fa asabahum nafasuhu, sai wannan hayakin numfashin nasa ya same su, lahtarakal masjidu wa man fihi, da masallacin da duk wanda yake ciki wallahi sai ya ƙone. Jama'a, ka yi abin da za a je a saka a cikin wannan wurin, kuma a saka a ce maka in ka shiga ciki ba za ka sake fita ba, kuma ka yi kuka, ka yi kuka, ka yi kuka, Allah ce ihsa'u fiha wala tukallimun, kar ka sake mun magana, a toshe bakinka ka kasa magana. Wa zai yi abin da zai sa a sa shi a cikin wannan? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin An-Nu'man ibn Bashir, hadisin Bukhari da Muslim, yace mutumin da yafi kowa sauƙi da rangwame a cikin yan wuta shine mutumin da za a bashi silifas ɗin wuta kawai ya sa shi, ba za a sa shi a cikin ta ba, amma silifas ɗinta za a ɗauko sai a bashi ya sa. Ya ce amma duk da haka wutar ta sa wato ƙwaƙwalwar kansa tana tafasa, tana zubowa. Sannan shi kuma la yara ahadan minan nari ashadda azaban minhu, shi kuma baya ganin cewa a cikin wuta akwai wanda ya fi shi tsananin jin azaba. Duk da wanda suke cikin ƙarƙashin ƙasa suna ihu, amma shi abin da yake ji ya ɗauka ya fi kowa wahala. Don Allah, me abin daɗi a cikin wuta? Akwai sauƙi da wahala a ciki? Ba wani bambancin sauƙi ma, tunda wanda ya fi kowa sauƙi ma yana jin cewa ya fi kowa wahala. Kamar yadda a aljanna wanda ya fi kowa talauci yana ji cewa ya fi kowa arziki. Wannan haka ne Allah ya raba abu. Jama'a, mutum ne sai ya zaɓa wa kansa ina yake so. Allah ka kyauta makomanmu, Allah ka raba mu da mummunan ƙarshe.